Mai girma ciyaman, gashi Allah subhanahu wata'ala ya kaddaci an rantsar da ciyamomi waɗanda aka zaɓa kuma zaɓe ingantacce a jihar Kebbi. A me za ka cewa, wani irin godiya za ka yi wa al'ummar jihar Kebbi da suka fito suka yi wannan zaɓe?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Rahman, kawai da kai bayani, mun yi bayani a satin da ya gabata kamin a yi zaɓe, muka tabbatar mu duniya yan Allah da al'ummar jihar Kebbi za su fito kwansu da kwarkwata su zaɓi 'yan takarkari da jam'iyyar APC ta aje a ƙananan hukumomi 21 da kuma mazaɓa 225 da a jihar Kebbi. Allah cikin iko ne ya nuna mana wannan ranar da rai da lafiya, kuma kowa ya gani mutane sun hito kwansu da kwarkwata. Al'ummar jihar Kebbi sun fito sun wa Allah subhanahu wataala godiya bisa ga samun mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Bisa ga wannan suka fito su nuna godiyarsu ga Allah subhanahu wataala, su nuna godiyarsu ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, su nuna godiyarsu ga uwar jam'iyyar APC bisa karamci da ayyuka na alheri da mai girma gwamna ke yi. Kuɗin wannan yasa al'umma sun fito sun zaɓi 'yan takarkari guda 21 da 'yan takarkari 225 da a faɗin jihar Kebbi na kansiloli da ciyamomi. Kuma duk wanda a jihar Kebbi shaida ne ya ga da al'umma suka yi cincirindo a runhunan zaɓe tun ƙarfe 8 na safe aka tafka zaɓe, kuma an yi zaɓuɓɓuka da dama, an yi nasara fiye da tunanin mai tunani, an yi nasara cikin iyawa Allah. Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi bai ƙasa a gwiwa ba da hukumar zaɓe ta jihar Kebbi ta ayyana sunayen 'yan takarkarin ƙananan hukumomi da suka ci zaɓe da 'yan takarkarin kansiloli da suka ci zaɓe. Nan take mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya rantsar da ciyamomi 21 da kansul wai da vice chairman 21, kuma ya umarce su da su gaggauta zuwa su kansu su rantsar da zaɓaɓɓun kansaloli, halattattun kansiloli kamar da ya rantsar da su. Bayan mai girma gwamnan jihar Kebbi muna a wurin rantsarsuwar ya rantsar da ciyamomin ga 21, ba zata ba tsammani, babu wanda ya sani, kwatsam sai muka je ya ba da wata sanarwa ta cewa kowane shugaban ƙaramar hukuma ya je ya ɗauko sabuwar mota full, Malam Abdulrahman, sabuwa dadal, wadda a tarihin jihar Kebbi ba taɓa yin haka ba. Ran da aka rantsar da kai a baka sabuwar mota, ka je ka ɗauko, ka isa gidanka da ita, ka wuce ofis da ita domin ka rantsar da kansulolinka. Kuma nan take umarce su da dukkan mataimakan ciyamomi a miƙa musu ainihin motoci da agga ciyamominsu waɗanda suka isko, wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa wannan ba. Kuma wannan kaɗan ne daga cikin ayyuka na alheri na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mun wuce wurin karɓar motoci tare dukkan ciyamomin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara suka yi nasara, kuma kwatsam sai ga ambulance, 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 motoci, motoci na asibiti masu tarin yawa, waɗanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa sanyo manyan ambulance, ambulance waɗanda da wurin gas ɗinsu da wurin gado da wurin kujeri da komi cikin ambulance, sai ka ce kana cikin gidanka. Malam Abdulrahman, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sai mu asibitocin jihar Kebbi, kuma tun jiya an hannanta su ga ma'aikatan lahiya domin miƙa su ga wa'annan asibitocin wanda za su moro wa'annan. Akan wannan gabar muke roƙo Allah subhanahu wataala ya waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi jagora, Allah subhanahu wataala ya mai girma gwamnan jihar Kebbi jagora, Allah ya ƙara masa kuzari, ya ƙara ɗaga darajarsa. Wa'annan ayyuka na alheri da yake yi, Allah ya ba ci gaba da juriya da ci gaba da al'ummar jihar Kebbi ayyukan alheri. Mun tabbatar da al'ummar jihar Kebbi sun wa Allah godiya domin irin ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke musu ya nuna zahiri sun fito sun gode, sun jaddada godiyarsu wurin ba shugabannin ƙananan hukumomi ƙur'ulunkin balunkin. Kuma muna da yaƙini da tabbacin in Allah yadda, in Allah kai mu kakar zaɓe cikin ta 2007, in muna da rai da lahiya, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine alƙibla, shine alƙiblar jihar Kebbi, shine hasken al'umma, inda ya nufata can al'umma suka yi da yadda Allah.
Wani kira za ka yi ga su waɗanda aka rantsar dangane da yadda za su gudanar da aiki a ƙananan hukumomi da aka zaɓe su?
To, abin da nake kira ga dukkan shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kebbi da kuma kansiloli, su yi koyi da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu wurin mu'amala da jama'a, wurin aiwatar da ayyuka na alheri, wurin taimaka ma jama'a na su samu Dogaro ga kansu. Yanzu duk ayyukan da muke ta faɗin mai girma gwamna yayi, na faɗa ma shekaran jiya mai girma gwamnan jihar Kebbi ya saki naira biliyan 6 da miliyan 500 da 'yan daƙa-daƙai, aka sake su kyauta ga al'ummar jihar Kebbi, talakawa mabukata. Kana zaune gidanka baka da 5,000, zaka ji alert na naira 100,000, wanda duk a tarayyar Najeriya babu gwamnan da ya yi abin da gwamnan jihar Kebbi ta wannan gehe. In kuma akwai shi, a fito a faɗa. Mu muna alfahari kuma muna gode mu Allah subhanahu wataala da ya ba mu Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi, domin gwamnoni 36 da a jihar Kebbi babu gwamnan da ya zama bawa na al'umma te, babu gwamnan da ke bautar al'umma te, babu gwamnan da hadimi na al'umma te irin gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma da yadda Allah subhanahu wataala lokaci zai nuna ayyukan ga da muke ta faɗi, yayi nan, yayi can, yayi nan. Na faɗa ko shekaran jiya, birnin jihar mu shekaru 33 yayi, amma shekara ɗaya da Kauran Gwandu yayi, wallahi inda birnin jiha na buɗe baki yayi magana, in ma bai buɗewa, mu da ke buɗewa mu faɗi, mun faɗa shekaru 32 da aka yi ba da ƙaurawa, hidikwatar jiha ba ta san an yi gwamna wanda ya kula da hidikwatar jiha ba, wanda ya tsaya ya hidda hidikwatar jiha cikin kunya, wanda ya tsaya ya faranta mana rai, ya faranta hidikwatar jiha mu, wanda muna goga da kowace irin hidikwatar jiha irin gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba mu taɓa samun gwamnan da ya raba mu al'umma taki kyauta irin gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba mu taɓa samun gwamna wanda ya raba mu al'umma abinci kyauta irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba mu taɓa samun gwamna wanda ya raba mu al'umma kuɗi kyauta irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba mu taɓa samun gwamna wanda ya so maganinnuka na marasa lafiya waɗanda ba su da isassun lafiya, mental problem, ya raba shi kyauta ga al'umma irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba mu taɓa samun gwamna wanda ya gyara mana hedikwatar jiha irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba mu taɓa samun gwamna wanda hidda masarautu guda huɗu da an gare mu cikin yanayi suka haɓaka, suka sabunta, ya mai da su sabbi ka ɗaya da duniya, an juya alƙiblar masarautar, an gyara ta ciki da waje, wadda ko da mahalki masarautun mu ba su yi zaton su koma haka ba sai irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba mu taɓa samun gwamnan da kai tsaye ya biya mu 'yan makaranta scholarship irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wallahi AB, ba mu taɓa samun gwamnan da ya raba kayan noma kyauta tsakanin power tiller, tsakanin solar ɗin injimin gada mai amfani da hasken rana ga al'umma kyauta, tsakanin injimin da ke amfani da gas ga al'umma kyauta. Ilimi ya bunƙasa a jihar Kebbi, lafiya ta bunƙasa a jihar Kebbi, kiyo ya bunƙasa a jihar Kebbi, noma uwa uba, al'adu rigata ya wuri, Ofola Zuru, Argungu Fishing Festival, Sharon nan Gwandu Emir. Babu wata al'umma a jihar Kebbi wadda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai sa cikin farin ciki ba. Kuma ina baka tabbacin wayan ga abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara bashi makusanta masu bashi shawara na ƙwarai domin ya ci gaba da waɗanga ayyuka na alheri, domin mun san wannan shawarar akwai abin cikin zuciya ta, amma shawara ce ta makusanta su ci gaba da bashi wannan shawara da yadda Allah subhanahu wataala ba iyawa da shi, ba a cin masa, ba za a kai shi ba. Kuma in Allah ya yarda, al'ummar jihar Kebbi sun tabbatar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine gwamnan jihar Kebbi, kuma sun yarda da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine alƙiblar jihar Kebbi, kuma mun yarda da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu inda duk ya bi can al'ummar jihar Kebbi za ta bi. Kuma ko shekaran jiya na ji tsohon mai ba gwamna shawara akan wutar lantarki Isu Haruna ya faɗa, ya ce ya fashe, ya fashe, duk da haka sai da ya fashe, kuma gaskiya ta ya fashe, domin babu wani wanda a jigon siyasar jihar Kebbi bayan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, babu wani wanda a jagora a jihar Kebbi bayan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, babu wani wanda a ubangidan wani jihar Kebbi, ko kai wa dan jam'iyyar APC kake, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine jigonka, shine alƙiblarka, shine tushenka in Allah ya yarda, kuma duk inda ya nufata canza abi. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi, ba don komai ba, mun san in Allah ya yarda duk wata jam'iyya da a jihar Kebbi masu son ci gaba, ba masu son ci gaban kansu ba, masu son ci gaban al'umma, da yadda Allah za su zo a haɗa hannu da ƙarfe da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu domin a gina sabuwar jihar Kebbi, domin a gina al'ummar jihar Kebbi, domin al'ummar jihar Kebbi a hidda su cikin kunci kamar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗauko. Don haka muna kira ga ciyamomin da aka rantsa jiya, Da kansilolin da aka rantsa jiya da su haɗa hannu da ƙarfe su yi koyi da mai gidanmu, jigonmu, jagoranmu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa ga ayyukan alheri da yake yi da taimakon al'umma da yake yi. Dokta bai zo neman riga ba, yana da ita. Dr. Nasiru bai zo neman gida ba, yana da shi. Dr. Nasiru bai zo neman mota ba, yana da ita. Dr. Nasiru bai zo neman kuɗi ba, yana da su. Burin Dr. Nasiru Idris, kaka za a yi al'ummar jihar Kebbi su more, kaka za a iya sa su cikin farin ciki, kaka za a yi al'ummar jihar Kebbi su sa ana dimokuraɗiyya, kuma ya kama hanya, kuma da yadda Allah zai ci gaba da haka da yadda Allah. Muna godiya akan wannan, Malam Abdulrahman.